Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwaratech. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake sayar da coin a Binance ta hanyar amfani da P2P. So wannan bidiyo ne mai amfani sosai, ku daure kalle shi har ƙarshe domin zai amfani ku sosai. Wato abin da ya sa ma na zaɓa zan yi wannan bidiyon, saboda yawancin mutane ba su iya P2P transaction ba. Daga wata unguwa za ku ga mutane suna zuwa ina musu wannan P2P transaction idan za su sayar da coin ɗinsu. To ina so mutane su iya domin su ma su ringa yi da kansu. Idan ba ku yi subscribe na channel ɗin ba, ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan zafafa su wuce ku, ta yadda da zarar mun ɗora su za ku same su. Da farko ka shiga Binance application naka. Nan shine homepage na Binance, ka je wallet ɗinka ƙasa nan dama. Daga sama za ku ga overview muke, ka je spot wallet. Idan kuka duba za ku ga ina da USDT 3.6, wato 3.6 dala kenan. To dama coins da ake musu P2P transaction a Binance kusan guda bakwai ne. Akwai wannan USDT, akwai BTC, akwai BUSD, akwai BNB, akwai DAI, akwai NGN, akwai Ethereum. So wa'annan su ne coins da ake yi musu P2P transaction a Binance. Ya za ka yi yanzu? Za ka kai shi P2P wallet ne. A spot wallet ba za ka iya sayar da shi ba. Ga transfer nan daga ɗan saman nan gefen withdraw, ka taɓa wajen. So gashi nan an ce transfer from spot wallet to funding. Wannan funding wallet shine P2P wallet. A da kafin a updating application ɗin nan P2P za ku gani. To ku bar shi a haka, spot to funding. Wani coin ne? BTC ne? A'a, sai ka taɓa wajen, kai searching USDT. Kun ga ya kawo guda nawa za ka sa wajen amount. Ni ina so na sayar da duka ne, sai ka taɓa max. To taɓa confirm transfer. Za ku gani cewa yanzu gashi sun ce transfer successful. Coin ɗin gaba ɗaya ya tashi daga nan ya koma wato P2P wallet. Tafi P2P ɗinka, janyo. Kun gani ko? Ga P2P na taɓa. Ga coin ɗina 3.61, wato USDT, ya dawo nan P2P wallet ɗina. Ya zan yi yanzu? Sayarwa zan. To daga sama za ku ga ga buy, ga sell, yana kan buy ne. To yanzu tunda sayarwa za mu yi, sai mu taɓa sell. Za ku duba, in kuka duba za ku gani cewa muna ƙarƙashin USDT ne. So za ku ga farashin sayarwan wanda suke a sama sun fi farashi mai kyau. In yayi ƙasa yana raguwa. Kun ga wanda ya fi kowa farashi 577 yake siya. Wato shi kuma na mai bin sa 576.60. To haka haka dai. Kuma kowanne da limit ɗin abin da zai iya siya. Shi na farkon nan daga 1,000 ne zuwa 3,000. Shi kuma na biyun nan 1,000 zuwa 2,000. Sannan wannan miliyan 5 zuwa miliyan 50, 576 kenan. Shi kuma wannan miliyan 4 da dubu ɗari biyar da kuma zuwa miliyan 50. So kamar ni yanzu wannan in kuka duba za ku ga ai gaba ɗayansa wato bai fi 3 dala ba. So daga nan saman nan ma zan iya transaction da shi. Amma sai ka duba percentage ɗin trade ɗin shi, za ku ga yana da 95%. Kun ga kenan wato yana da percentage mai tsoka da yawa. Sannan ya yi kasuwanci 161. Duk da dai bai daɗe ba, bai kasuwanci da yawa ba, zan iya yin kasuwanci da shi. To sai ka taɓa kawai kansa. So nan wajen zai kai ka inda zaka sa adadin USDT ɗin. Kawai zan taɓa all, ma'ana duka USDT zan sayar. So kun gani farashin sa ya fito a ƙasa, wato dubu biyu da naira tamanin da biyu da ɗigo casa'in da shida. So sai ka taɓa wajen payment method, ka taɓa wajen. Dama already na riga na sa banki na, kawai sai ka taɓa ka zaɓi a cikin bankunan nan wanne nake so a tura min kuɗin. Na zaɓi First Bank ɗina. So kawai sai in taɓa sell with zero fee, ma'ana babu wani caji da kamfani zai yi a wannan kuɗin, haka za a turo mun. To amma da yake tiredodin mu na Najeriya kun san sai a hankali, wani irin wayannan ƙananan ƙananan tiredodin sai su ce ai sai sun caji ka naira 100. In ka yadda ne ma za ka yi ci gaba da kasuwanci da su, in baka yadda ba kai cancel. To in mun taɓa za ku gani wato gashi nan ga bayanan shi, wato wannan bayanai na ne na banki na. Sannan wato shi kuma trading da zan yi kasuwanci da shi ga ainihin sunansa na Martins Vincent Elise. So wato ga sako can daga sama, idan kuka taba kuka duba za ku gani alamun message, taba wajen chat din.
So gashi nan ya ce yana cajin ₦100. Dama na gaya muku, yawanci haka sake. Idan na yadda, sai in taɓa proceed. To da yake dai ba na son ɓata lokaci, kawai zan taɓa proceed domin yayi ya tura, ku ga yadda ake yin abin. Idan kuma ina so na samu lambar waya, shiga alamun lamba daga nan, in ka taɓa za ga lambar wayar shi in case in ya ma delay. So kawai yanzu zan yi proceed, wato ya ci gaba ya turo mana wato kuɗin mu. Na taɓa proceed. So yanzu zaka jira shi ya turo. Ga lokacin da aka bamu nan, wato minti 3 da minti da sakan 51. Gashi na yana raguwa, wato daga minti 4 ya fara. So nan kuma ƙasa ga expect to receive payment in minti 14. So za da wancan minti wato 4 da wannan 14, kusan minti 20 kenan. Ya danganta kowane trader da irin yanayin mintunan da ake baku ku yi kasuwanci tsakanin ka da shi, wato yanda zai saita. To wannan shine. Yanzu za mu jira shi. In na ji alert daga nan ƙasa wajen wato confirm receipt ɗin nan, za ku ga alamun yayi alamun yellow, alamun cewa ya biya kenan, kuma za a mun notification. So ga can ya mun sako, bari in je in gani. Gashi nan ya ce okay, ma'ana gashi nan zai sa kuɗin kenan. Bari mu jira su. Wato idan ka duba za ku ga gashi nan. To gashi nan, nan wajen ya dawo yellow, alamun cewa ya biya ni kenan. To amma ko da yaushe ana so sai ka ji alert. Idan baka ji alert ba, kar ka saki coin. To yanzu ni ina jira in ji alert a banki na. Idan na ji alert na tabbatar, sai in saka masa wato da coin din. Ina fata kun gane. So yanzu abin da nake jira kenan, alert ya zo daga banki na, ni kuma in saka masa wato wannan coin din nashi. Amma kun san wani lokacin alert yana dan dadewa. To zan iya duba banki na yanzu in gani. Zan duba application na banki na na gani ko a kuɗin nan ya zo, alert ne ba a yi min ba. Bari in duba banki na. Yauwa, ga kuɗin nan ya zo account ɗina. So yanzu abin da za mu yi shine zan koma application ɗina na Binance. To sai na taɓa confirm receipt ɗin nan cewa na karɓi kuɗin nan. Ka taɓa wajen good ɗin nan, sannan ka ƙara confirm. To abin da za ka yi yanzu, wato za a tura maka, wato za ka tura verification code a lambar waya ka kan cewa kai ne kai wannan transaction ɗin. So gashi nan an ce 2.08 2.97 naira successfully sold a wannan adadin USDT 3.61. To ko sai na danna done. To wannan idan ina so zan sa masa positive review ne nan wajen cewa na ji daɗin mu'amala da shi trader, sai na taɓa positive. Kun gane? Idan ban ji daɗi ba, zan taɓa negative ɗaya nan. In ina so na comment cewa na ji daɗin harka da shi, zan taɓa leave comment ɗin nan. Idan bana so kuma zan bar shi. Misali, zan iya rubuta in ce "Nice, let's say, service." Kun gane? Sai na taɓa leave comment, shikenan na tura masa sako cewa na ji daɗin mu'amala da shi. To wannan yanda ake sayar da coin kenan a Binance ta hanyar amfani da peer to peer. Idan kana da wata tambaya ko wani abu ba gane ba, ku yi min magana a ɓangaren comment. Insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, na gode.
Peace.